Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. بئس الشراب وساءت مرتفقا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Juma'a, 20 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan 11, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2024. Gama wannan masallaci mai albarka, masallacinmu na Juma'a da ke nan Laranto, Kwana Shagari, karamar hukumar Jos ta Arewa a jihar Plateau, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Nigeria, don gabatar da wa'azi na musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'atu wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da almarhum Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa. Babban malaminmu, kakanmu a addini, alƙalin alƙalai, mawallafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, Samahatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah yi masa rahama, Allah shi yafe masa. Iyayenmu Allah ya gafarta musu, Allah ya ba su aljanna. Waɗanda suke raye Allah ka raba mu da su lafiya. Muna ƙara addu'a ga jagoranmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakinsa na ɗaya, Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimakin malam na biyu, Fadilatu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da shugaban ƙungiya Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi, da daraktan agaji Alhaji Isa Wazir Muhammad Gombe, da sauran shugabannin mu jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, da mu almajiransu. Allah ka tattara muka zazzage mu gidan aljanna. Allah ka haramta ma wuta cin naman jikinmu. Annabi Muhammad yana addu'a yana: Allahumma tahhir qulubana minan nifaq. Allah ka tsarkake zukatanmu daga munafurci. Allah ka tsarkake zukatanmu daga munafurci. Allah ka tsarkake zukatanmu daga munafurci. Yan uwa, ba fa addu'ar za mu dinga yi ba, sai mun nisanci wannan mummunar ɗabi'a. Yanzu Allah ya kawo mu wani zamani, idan baka iya munafurci ba, ba za a tafi da kai ba. Idan kai ba munafuki ba ne, ba za a yayin ka ba. Idan baka kulla wa mutane munafurci, to tafiyar ba za ta yiwu ba. To wannan mummunar ɗabi'ar fatun zamanin Annabi Muhammad akwai munafukai cikin majalisar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da Qur'ani ya gargaɗe su: la illam yantahi almunafiquna.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la illam yantahi almunafiqun, wallahi ko munafikai su hannu dangane da munafurcin da suke, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda a cikin zukatansu akwai wata cuta, wal murjifuna fil Madina, da masu tsegumi da kai tsugudidi cikin binni, la nuguriyannaka bihim, Allah ce za mu darkakar maka da su, summa la yujawirunaka fiha illa qalila, sannan ba za su yi maƙwabtaka da kai ba sai yan kaɗan. Yan uwa al'ummar musulmi, hadarin munafurci, Allah subhanahu wa ta'ala ya tattala wa munafici azaba mafi hadari, mafi muni, mafi tashin hankali. Ƙur'ani tun daga bangon suratul Fatiha har ƙarshen minal jinnati wan nasi, babu mutumin da Allah ya tattalawa azaba mafi hadari irin munafiki. Kaf Ƙur'ani mutumin da Allah ya bayyana azabar da zai masa mafi hadari babu kamar munafiki. Kuma shine Allah ya sanya tubarsa ta fi tsanani fiye da tubar duk wani laifi a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nari.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafikai maza ne ko mata, fi darakil asfali minan nar. Allah ce suna can ƙarƙashin wuta ne, asfal minan nar. Allah ya ce walan tajida lahum nasira, ba za su taba samun wanda zai taimake su ba. Tubarsu sai da Allah ya ba da sharaɗi mafi hadari. Babban laifi a doron duniya ba kamar shirka. Amma abin da Allah ya ce faman taba min ba'di zulmihi, duk wanda ya tuba bayan yayi zalunci, bayan yayi shirka, wa aslaha, ya kyautata aiki, fa inna Allah ya tuba alai, Allah zai karɓi tubarsa. Amma shi munafiki, ita munafuka, su munafukai, ga sharaɗin da Allah ya kawo a kansu, ya ce illal ladina tabu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله.
Wa akhlasu dinahum.
وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين.
Wa sawfa yuti Allahu almu'minina.
وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Allah ya ce illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba daga munafurci, sharaɗin farko. Na biyu, wa aslahu, suka kyautata aiki bayan sun yi munafurci. Na uku, wa atasamu billahi, suka yi riko da Allah bayan sun yi munafurci. Na huɗu, wa akhlasu dinahum lillah, suka tsarkake addinin Allah bayan sun yi munafurci. To har yanzu Allah bai natsu da su ba, sai ya ce fa ulaika ma'al mu'minina, to yanzu dai suna tare da mu'minai. Wa sawfa yuti Allahu almu'minina ajran azima, da sannan Allah zai zo mu'mine da lada wanda yake mai girma. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad. Annabi ya ce alhammazuna wallan mazuna wal masha'una bin namima yab'asuhum Allahu yawmal qiyamati ala ru'usil kilab. Annabi ya ce da masu zinde, da masu nune, da masu rada, da masu yawo da annamimanci, da masu yada gulma a tsakanin al'ummar musulmi, su raba ɗa da mahaifinsa, su raba malami da ɗalibinsa, su raba shugaba da waɗanda yake shugabanta, su raba mata da mijinta, su raba makwabci da makwabcinsa, su raba ɗan uwa da ɗan uwansa, su raba ɗan kasuwa da kwastomansa. Annabi ya ce ranar tashin alkiyama ya ba'asuhumullahu yawmal qiyamati ala ru'usil kilab, Allah zai tashe su ran tashin alkiyama da kankare. Akwai waɗanda za su tashi filin alkiyama suna wanwan kankare za su tashi, in ji Annabi Muhammad. Mu nisanci wannan ɗabi'ar. Allah subhanahu wa ta'ala ce wala tuti kullu hallafin mahin.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Allah ya ce kada ku yi da'a, kada ku yi biyayya Kulli hallafin mahin, ga mai yawan rantsuwa wulakantacce, hammazin masha'in.
هماز مشاء بنميم.
Hammazin mai zinde, masha'in binamim, mai yawo da annamimanci. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad, hadisin Anas dan Malik, yace kunna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zata yau, mun kasance tare da farin jakada, babba dan babba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wata rana, fa hajat rihun mumkina. Yace nan da nan kawai sai muka ji wani wari mai tsananin wari, wata iska ta zo mai tsananin wari, sai da hankalin kowa ya tashi. Da manzon Allah ya ga hankalin bai ya tashi, sai Annabi ya ce: hadhihi rihu alladhina yaghtabuna almu'minina wa yaqauna fi a'radihim. Wannan shine warin waɗanda suke cin naman muminai, suke aukawa mutuncinsu. Ya ku bayin Allah, sabon Annabi Muhammad, waɗanda muka ɗosani sunnan nan a wurinsu, wallahi ba sa munafurci, ba sa annamimanci, ba sa gibar juna. Nassin Alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala cewa: ya ayyuhal ladhina amanu jitanibu kaseeran min adh-dhanni.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن.
Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ijtanibu kaseeran min adh-dhann, ku nisanci mafi yawa daga zato. Zato in ba na alkhairi ba, karkai ma dan uwanka. Annabi Muhammad yace: zannu bil mu'minina, ku yi wa yan uwanku mu'mine zaton alkhairi. Inna ba'da dhanni ism. Allah ya ce sashen wato zato zunubi ne. Ka dinga wa dan uwanka mummunan zato, burinka ka kaskantar da shi, ka zubar masa da mutuncinsa, ka walakanta shi. Subhanahu wa ta'ala ya ce: wala tajassasu, kar ku fita leƙen asiri, ku dinga bin diddigin juna. Kada bin dan uwanka sai ka nemo laifinsa. Annabi Muhammad ya ce: man tataba aurata akhihi tatabba Allahu auratahu. Wallahi duk mai neman laifin dan uwansa, duk wanda bai da aiki sai binciken laifukan mutane, wallahi sai Allah ya binciko nashi, inji manzon Allah. Wa man tatabba Allahu auratahu yufdihu walau fi jawfi rahli. Duk wanda Allah ya binciko laifinsa, sai Allah ya kunyata shi ko cikin iyalansa ne. Mu nisanci wannan ɗabi'a. Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu, sahabin Annabi Muhammad, sirikin Annabi Muhammad, dan majalisar Annabi Muhammad, khalifan Annabi Muhammad, ya ishi halifancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan rasuwar Sayyidina Abubakar. Malaman tarihi wani kauli suka ce ya shekara 10 da wata 6. A shekara 10 da wata 6 nan da Sayyidina Umar ya yi, yana zagaye cikin birni da ƙauye, ya ji inda suka yi kuskure su yi gyara, ya ji inda suka yi daidai ya roƙi Allah ya datar da shi ga abin da yake so ya yarda da shi. Rannan Sayyidina Umar ya fita da daddare, sai ya wuce wani gida ana kiɗan garaya, ga alamar ana bugun ƙasa ana rawa. Sayyidina Umar ya dinga bin sautin kiɗan nan har sai da ya gano gidan da ake kiɗa. Ya buɗe ƙofa, ƙofa a rufe. Ya gwangwasa, aka ƙi buɗewa. Sai na Umar sai da ya zagaya, ya samu katanga ya haura. Ga kiɗa ba mai kiɗa, ga sautin kiɗa ba mai kiɗa, ga alamar kiɗa ba a ga mai kiɗan ba. Sai na Umar ya dinga bin sauti har sai da ya gano ɗakin da ake kiɗan nan. Ya buɗe ƙofa, ƙofa ta ƙi buɗuwa, sun kulle. Sai na Umar ya baya, ya tokari ƙofa ta karye, sai ga wani bawan Allah yana kiɗa, 'yan mata na rawa gefensa, ga ƙoƙon giya a gefen shi, in ya kaɗa ya kaɗa, ya iba ya kurɓa. Sai da na Umar ya kalle shi ya ce: Allah ya tona asirinka, Ubangiji ya kama ka. Shi ma ya kalli sai na Umar ya ce: kai ma Allah ya kama ka. Sai na Umar ya ce: kai, in same ka kana saban Allah, in ce Allah ya kama ka, ka ce ni ma Allah ya kama ne. Ya ce: to kai saban Allah nawa kai kafin ka iso nan wurin? Sai na Umar ya ce: ni din? Ya ce: saban Allah nawa kai? Nan inda ka shigo gidanka ne? Ya ce: ba gidana ba ne. Ya ce: mai Allah ya faɗa dangane da shiga gidan da ba naku ba? Ya ayyuhal lazina amanu.
يا أيها غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Me za su yi? Ya ayyuhal ladzina amanu, ya koda da kuka yi imani, ina masu imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga gidajen da ba gidajen ku ba, hatta tasanisu wa tusallimu ala ahliha, sai kun nemi izini, kun yi wa mutanen gidan sallama. Zalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun, wannan shine mafi alkhairi a gare ku, la'allakum tadhakkaruna. Yace to lalle nan wurin ka faɗi gaskiya. Yace laifi na biyu, Ubangiji ya hana shiga gida ta bayan gida. Walaysa albirra bi an tatul buyuta.
وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى.
In za ku zo gidan mutane,
وأتوا البيوت من أبوابها.
Yace mun kulle gidan nan, kai kuma gashi ba ta ƙofar gidan ka shigo ba. Watul buyuta min abwabiha, in za ku shigo gida ku shigo ta ƙofarsa. Sai na Umar ya ce eh, nan ma kafi ni gaskiya. Yace na uku, ba mi laifin nan da safe ba, ba mi da rana ba, da daddare ma sai tsakiyar dare muka shiga gida, a gidan muka shiga ɗaki, a ɗakin muka kulle ƙofa, duk dan kar a gan mu. Yace sai da ka binciko mu, gashi Allah ya ce wala tajassasu. Sai na Umar ya ce to da Allah tsaya da tono laifuffukan nan haka, mu je ka buɗe mun ƙofar gida in fita. Ya buɗe ma Sayyidina Umar ƙofa, Sayyidina Umar ya fita. Mutumin yana zuwa majalisar Sayyidina Umar kwana biyu sai Sayyidina Umar ya daina ganin sa. Ashe in ya zo yakan dan samu wani wuri ne a waje ya laɓe, bai so a gan shi. Rannan sai Sayyidina Umar ya hango shi, yasa aka kira shi. Ya kama inna lillahi, ya ce rannan na yi abin da na ga dama a gida na yau, ni ma gani a fada, Sayyidina Umar zai yi abin da ya ga dama a kaina. Yana zuwa sai Sayyidina Umar ya kirawo shi, ya ce ya kai bawan Allah, wallahi hadisar da ta faru tsakanin ni da kai ko matata bata sani ba, ba wanda ya san wannan abin, ka saki jikinka ka tuba zuwa ga Allah. Ya ce sai na Umar ɗan kawo kunnen ka ji. Ya ce ina ma rantsuwa da Allah, tun daga ranar da ka ganni ni ma ban ƙara shan giya ba na tuba, ban ƙara yin kiɗa ba na tuba, ba ƙara rawa a gabana ba na tuba. Mu daina bibiyar laifin junanmu. Annabi Muhammad ya ce kullu bin adamun, in dai kai dan adam ne ba aljani ba ne kai, annabi ya ce kai mai kuskure ne, kuma ba wanda za a binciki laifinsa ya sha, babu kowaye kai. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kada sashe su dinga gibar sashe. Muna da awar sunna, assalamu alaikum, lafiya lau, lafiya lau, yana wuce ka ce shege, kai ne shege. Wannan ba sunna bace, ba koyarwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne. Annabi Muhammad ya ce mana akala lahma akhihi fi dunya urida lahu yawmal qiyama, duk wanda ya giba dan uwansa, ya ci naman dan uwansa a nan duniya, annabi ya ce sai Allah ya halicci irin wannan mutumin ranar tashin alkiyama, sai an zo ma da gawarsa. Mala'iku ne za su turke ka da wuka mai kaifi su ce maka kulhu maitan kama akalta wahayya, ci naman sa mushe kamar yadda ka ci naman sa yana da rai. Mu daina, bayi da kyau. Ayuhibbu ahadukum ay yakula lahma akhihi maita, yanzu ɗayan ku zai so ya ci naman dan uwansa matacce? Fakarihitumuhu, kuka kyamace haka. Wattaqullaha, mu ji tsoron Allah, inna Allaha tawwabur rahim, Allah mai karɓar tuba ne, Allah mai jin kai ne ga bayinsa. Hadisi ya tabbata daga al-Imam Abi Huraira radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce lamma urija bi ila sama'i dunya, lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa wannan samar ta duniya, annabi ya ce marartu bi qaumin, na wuce wasu mutane, lahum azfarun min nuhasin. Annabi ya ce su na ga farcen su na karafa ne, farcen ƙarfe Allah ya sa musu farce. Kumba ko kun san kumba, kun san farce, kun san akaifa. Annabi ya ce tasu ta karafa ne. Yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, suna karta fuskar su, suna karta kirazansu. Annabi ya ce azabar da za su dinga yi makan su kenan har tashin alkiyama. Annabi ya tambayi mala'ika Jibrilu, man haula'i, su waye waɗannan? Faƙala Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haula'i allazina ya'kuluna luhumun nas, waɗannan su ne waɗanda suke cin naman ƴan uwansu, wa yaqauna fi a'radihim, suke auka wa mutuncinsu.
Ban san gaibi ba, baka san gaibi ba, ba mu san gaibi ba. Wai mutumin da ke Kwanar Shagari ka je na bada labarin mutumin Bauchi, ka je na bada labarin mutumin da ke Bauchi, bai gan shi ba, bai haɗu da shi ba, saboda ƙin Allah. Ko kuma ba sharri ba, wai ka ji ɗan dariƙa na bada labarin ɗan izala. Ta ina ka haɗu? A ina ka gan shi? Wallahi mu ji tsoron Allah ‘yan uwa, mu nisanci wannan ɗabi'ar. Kuma da Allah ya tattara su gabaki ɗaya, ya kira munafukai, munafukai ne kawai. Idan a Madina kake kana munafurci, sunanka munafuki. Idan a Jos kake munafurci, sunanka munafuki. Idan a Zaria kake munafurci, sunanka munafiki. In a Enugu kake munafurci, sunanka munafiki. Duk jiha ko gari ko wurin da kake munafurci, sunanka munafiki. Almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'din.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض.
Allah ya ce da munafukai maza da munafukai mata sashen su daga sashe ne, dukkan su iri ɗaya ne. Ya aikin su yake?
يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم.
Ya'muruna bil munkar, munafikai suna umarni da abubuwan ki, wa yanhauna anil ma'ruf, suna hani ga ayyukan alkhairi, wa yaqbiduna aydihim, suna maƙe hannuwansu. Za a yaƙi zamanin Annabi Muhammad, Annabi ya ce a kawo gudunmuwa fi sabilillahi. Sai da na Abubakar da ya fita, duk abin da ya mallaka sai da ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyalanka fa? Ya ce na bar musu Allah da Annabi Muhammad. Munafukan majalisar manzon Allah suka ce ai ba dan Allah ya kawo ba, ya kawo ne dan a yaba masa. Kuma su basu ba da komai ba. Can sai ga wani bawan Allah talaka, ba abin da ya mallaka sai lokan dabino, kwanan dabino ɗaya. Yana kawowa suka ce ina, inna Allah laganiyun an sadaqati hadha, me Allah zai da sa'in dabino? Kuma su suna zaune ba su ba da komai ba. Ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum, suna maki hannuwansu. Nasullaha fa nasiyahum.
نسوا الله فنسيهم.
Ai da suka manta da Allah, fa nasiyahum, sai Allah ya manta da su. Innal munafiqina
إن المنافقين هم الفاسقون.
Allah ce innal munafiqina, lalle munafiqai, humul fasiquna. Allah ce lalle su ne fasikai. Yana daga cikin sifa ta munafurci da ake gane mutum gogaggen munafiki ne, ka samu masoya aminan juna ka shiga tsakaninsu. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, wannan ba ƙaramar musiba ba ce. Wallahi yan uwa, sai mun nisanci wannan ɗabi'ar, sai mun kyamace ta a cikin zukatanmu, za mu samu zaman lafiya. Yau a Najeriya babu abin da ya rage mana wanda muke alfahari da shi irin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'atu wa Iqamatus Sunna. Wallahi ta kaɗai ta rage mana. To yau idan muka hana wannan ƙungiyar zaman lafiya, wallahi mu ma ba za mu zauna lafiya ba. Wallahi tallahi mu ma ba za mu zauna lafiya ba. Saboda haka waɗannan yan ukun da Allah ya mana arziki da su, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir Hassan, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin Husaini, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir Gambo, Allah ka ƙara hada mana kawunansu. Yan uku ne Allah ya mana arziki da su, muna da kamar su. To yanzu waɗannan dattawan, don girman Allah, ba za mu zama jakadun alkhairi a wurinsu ba, sai mu zama jakadun sharri. Shekaru irin na Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, don girman Allah baka kai masa labarin alkhairi ba, daidai ne a gare ka ka kai mishi labarin sharri. Shekaru irin na Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin, daidai ne baka kai mishi alkhairi ba, ka kai mishi labarin sharri. Yanzu ga na ukun su nan yana asibiti, muna ƙara addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya dawo mana da shi ya warke. Don Allah ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah. Don Allah, don girman Allah, mu ji tsoron Allah. Don Allah, don girman Allah, mu ji tsoron Allah. Annabi Muhammad ya ce mana hama muminan min munafiqin yagibuhu yab'athu Allahu yawmal qiyamati mala'ikatan yahmilahamahu min nari jahannam.
Annabi ya ce duk wanda ya kare wani mumini, ya ba shi kariya daga wani munafuki wanda zai gibarsa ya aibanta shi, ya ba'asu Allahu yawmal qiyamati mala'ika, Allah zai tashi wasu mala'iku ran tashin alkiyama, ya hamila hamahu min nari jahannam, su ma za su kare naman sa daga shiga wutar jahannama. Allah ka kare naman mu daga shiga wutar jahannama. Daga ƙarshe akwai wasu siffofi, duk wanda ya shiga ciki, duk wanda ya shiga ciki daga yau, duk da za a yi taron munafukai ko na ƙasa ko na jiha ko na ƙananan hukumomi ko na rassa, kai ko a unguwa ne za a yi, don Allah ka shirya ka tafi. Ya sunanka? Ya sunansa? Allah ka raba mu da munafurci. Siffa ta farko ita ce ƙarya. Ƙarya sai mun kyamace ta. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah.
جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu.
والله يعلم إنك لرسوله.
Wallahu yashhadu.
والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo wurinka ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qalu cewa suke nashhadu mun shaida innaka la rasulullah, kai manzan Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah ya san cewa kai manzansa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Allah na ba da shaidar lalle munafikai makaryata ne. Inda muka yi daidai Allah ya hada mu cikin lada, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya kyautata ƙarshenmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
A bani Qur'ani.
إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Suratu Yusuf.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بل قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل فغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
بل الله بل الله.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Full stop.
صدق الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والجيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, da Allah mai girma da ɗaukaka ya tara mu a wannan masallaci mai albarka da ake kira masallacin Juma'a, ko a ce Kwanar Shagari ko Laranto ko Rafin Fa. Allah ya ji kan imam, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah shi yafe masa. Kuma wannan masallaci da ke nan Laranto a nan cikin garin Jos, guri ne wanda ɗan uwa abokin aiki yayana sa'i na ƙasa, dattijon arziki, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi tafiya ƙasar waje don ƙara nemo koko don yin abin da ake kira check-up, a ƙara duba lafiyan mutum. To muna fata Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara wa malam lafiya, kuma Allah ya dawo mana da shi lafiya. Shi ma shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Alhaji Muhammad Sani Yahaya Jingir, shi ma ya yi tattaki don wasu ayyuka irin wannan wanda yake gaban wannan ƙungiya tamu mai albarka. Muna fata abin da ya kai su, tafiyar da su kai, Allah ya ba su ɗimbin nasarori, kuma Allah ya dawo mana da su lafiya. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, in ban kuskuren fahimta ba, yau 20 ga watan 5, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan 11, miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2000, haka ne? Da 24. Alhamdulahi, ga mu a wannan dare na Juma'a, Mun taru don mu saurari littafin Allah Alƙur'ani, mu saurari hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙarƙashin fassarar magabata managarta. Kafin isowa ta, na san ta bakin Sheikh Salihu Suleiman Ningi, na san Sheikh Alkali Abubakar Salihu Zaria ya zazzaga mana wa'azi, kuma da gangan ne dojin na ce bari ɗan ɗaga mai kafa don ina kusa sai a ce za a dakatar da shi, shi kuma ƙaramin lokaci baya yi mai. To ‘yan uwa, Alƙur'ani yana da wasu hikimomi. A wata shekara da Hadija matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta rasu, kuma ana ganin Hadijan nan a matsayinta na cikakkiyar 'yar kasuwa wadda take ba da bashin kuɗaɗe ana kasuwanci, to ba ƙaramin garkuwa ba ce ga isar da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Ɗalibi duk da ba musulmi ba ne, amma ana ɗagawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙafa saboda shi. Gashi dai ya yadda da Annabi sallallahu Alaihi wasallam mai gaskiya ne, domin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam tun kafin a yi mai wahayin zama annabi, Larabawan zamanin jahiliya da yake zaune tare da su suka raɗa mai suna Muhammadul Amin, abun yabo kuma amintacci. Har in za su fita tafiyoyinsu ma sukan kawo ajiyar dukiyarsu su baiwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi ma Abu Ɗalib duk da gashi ba musulmi ba ne, amma in an kai an kawo ya hana a taɓa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin hatta lokacin da yana gab da mutuwa, Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya zo ya ce mai, ya ammi, qul la ilaha illallah kalimatun wahida, ka faɗi wannan kalmar guda ɗaya kaɗai, ni kuma uhaju laka biha inda Allahi tadkhulul janna, in kafa hujja da ita ka shiga aljanna idan alkiyama ta tsayo. Sai manya-manyan kafiran Ƙuraishawa suna zagaye da Abu Ɗalibi, sai ce yanzu kai Abu Ɗalibi za ka biye ma wannan yara? A ce kafin ka mutu sai da kai abin kunya ka bar addinin iyaye da kakanni. Idan manzon Allah ya maimaita sai su maimaita, har ya faɗi wasu ‘yan kalmomi da aka mai da su baiti. Ya ce wada autani wa alimtu annaka sadiqan, ka kira ni in shiga addinin nan kuma na tabbatar kai mai gaskiya ne, laulal malama. Ya ce wallahi ba don jin tsoron zargi ba da jin tsoron zagi, lawajattani sam'ad li zaka mubina. Ya ce wallahi da ka same ni mai biyayya akan wannan addini. Ya ce kuma na tabbatar kan gaskiya kake. Kuma ya sake cewa manzon Allah, wallahi lam yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassida fit turabi dafina. Yace wallahi inda gaba ɗaya za su ce su yi ma taron dangi, to matuƙar ina raye ba za su iya yi maka komai ba sai dai in na yi matashin kai da ƙasa. Amma duk da wannan abin da ya faɗi sai mutu ba musulmi ba. Wata rana Abdullahi ɗan Mas'ud radiyallahu anhu ya ce muna tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a daji, sai na ga manzon Allah ya ce in ɗan jira shi, sai na ga ya ɗan kauce bakin hanya ya shiga gurin.
Sai manzon Allah ya tsugunna wani guri, ya ce har na ga hawaye sun jiƙa gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ma saboda kukan manzon Allah sai da na yi kuka. Da ya taso na ce, ya Rasulallahi, mai ke faruwa? Ya ce, nan inda ka gana tsaya kabarin Abu Ɗalibi ne, nake roƙon Allah ya mai sassauci saboda tausayawar da ya mun. Amma duk da haka dai ba a samu hakan ba, amma Allah ya yi alkawari za a fito da shi daga ƙarƙashin wutar jahannama a kawo shi takalmi da wuta. Ya ce na nemi a gafarta mai, Allah ya ce ba zai yiwu ba, domin ma kana lin nabi.
ما كان للنبي والذين آمنوا معه أن يستغفروا.
Akwai ma'ahu.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ma kana lin nabi, bai dace ga wani annabi ba, wallazina amanu, bai dace ga annabi ba da waɗanda duk suka yi imani da Allah, an yastaghfiru lil mushrikina, su roƙawa mushriki gafara, walau kanu uli qurba, ko da ko ƴan uwa ne na kusa, min ba'di ma tabayyana lahumu, ni ma ɗauki kira'arka, bayan ya bayyana gare su annahumu ashabul jahim, cewa mutanen nan 'yan wuta ne, to bai dace ka je kana roƙa masu gafara ba. To a wannan shekarar ne da wa'innan bayin Allah ga Hadija radiyallahu ta'ala anha, matar manzon Allah, ga shi amin shi Abu Ɗalib suka rasu a wannan shekara. Sai malaman tarihi suka raɗawa shekarar suna Amul Huzun, wato shekarar baƙin ciki, saboda wa'innan abubuwan abin damuwa ne. To don a ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haƙuri, a kwantar da hankalinsa, sai Allah ya saukar da Suratu Yusuf ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ramma, ko za ka nemo mana farkon surar?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين.
To bayan bismillahir rahmanir rahim sai sura ta fara da alifun lamun ra. Alifun lamun ra. Kai ka san fassara wa'innan kalmomi? Kullum malaman tafsiri wa'inda suke so su zauna lafiya, in suka zo gure su ce Allahu wa rasuluhu a'lamu bi zalika, ko Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shi ya san abin da yake nufi. Yanzu idan na ce YMR, me kenan nake nufi? To gashi alkali Malam Abubakar Salihu na ce YMR, Yusufu Muhammad Sambo Rigacikun. To amma wani kuma in ya ga dama sai ya ce Yahaya Musa Rano. Gogo. To in ka ce za ka yi ko Yahuza Muhammad Yahuza Muhammad Rijau. To kaga kawai in kana so ka zauna lafiya, kawai ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, ka zauna lafiya. Sai Allah ya ce tilka ayatul kitabil mubin. Tilka sai a ce kamar ismi ne na ishara, amma alƙur'anin nan mai girma, kaga ayoyin nan da ke ciki, to ayoyin littafi ne mai bayyana ƙarya daban, gaskiya daban, imani daban, munafinci daban, da sauran abubuwa masu kama da haka. Na'am.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Allah ya ce inna anzalnahu, lalle haƙiƙa mu mun saukar da shi, shi me alƙur'ani, lamiri ya udu ila alƙur'an. Mun saukar da alƙur'anin nan da lugar larabci don me? La'allakum ta'qilun, domin ku kwa hankalta ku koyi larabci. Ai ko ba komai ka koyi larabci don ka gyara addu'o'inka, domin in ba ka jin larabci da kyau, to wajen addu'a ma sai ka zama cikin rudu. Komai ka koyi larabci. Yanzu in ka ce alhamdu bilha mara ɗigo, godiya. Amma in ka ce alhamdu da ha babba, ruguzawa da rusawa. Dole a koyi larabci. Hayya alal falah, ha'un ɗin ya fita a ƙarshe. To amma in ka ce hayya alal falah, ku yo sauri zuwa ga daji, sai ka ji wani yana cewa Allahu akabaru, Allahu akabaru. Abinda fa ake kira akabaru, ganga duma irin wadda ake kadawa a tsaye ɗin nan, ita ake kira akabaru. Amma abinda ke ka'ida Allahu akbar, ka ɗaura wannan kafin ɗin. Saboda haka ake buƙatar mutane su yi ƙoƙari su mai da hankali su koyi larabci. Wani balarabe ya zo ya iske irin makarantar allon nan ana karatu. Shi malamin allo yana rabawa daki-daki yadda yara za su riƙa riƙewa. Sai ce ma yara tabbat yada, sai yara su ce tabbat yada. Shi wannan balarabe ba musulmi ba ne, shi larabcin kawai ya iya. Sai ya ga mai koyar wannan yana kuskure, ya kamata ya ce tabbat yadani, hannaye biyu sun halaka, a samu nun a can ƙarshe. To tun da an raba ne haka ya kamata a tunanin shi, tabbat yadani. Amma da yake alkur'ani yana da ƙa'ida tabbat yada abi lahabin, sai aka yi hasbin nuni saboda idafa. To duk ire-iren wannan dole sai an koyi larabci na iya fahimtar ire-iren wa'innan abubuwan. Yana da mahimmanci. Wani Alhaji, kun san alhazai ko 'yan umra, in an dawo da daddare bayan sallar isha'i, kowa wani ya sayo takalmi, wani ya sayo agogo, wani ya sayo riga, kowa sai fito da abin da ya sayo. To shi ya sayo riga doguwa fara irin wadda ake ce makashin ki sai gwani. Sai da ya zo zai sa da daddare a ɗaki, sai ta tsuke mai wuya. Sai ya ɗauko ya sauri ya dawo gurin inda ya saya. Yana zuwa sai jefa ma mai shago. Sai balarabe ya ce haram ya haji, ya ce halat. Balarabe ya ce mai ma za hasala. To shi bai iya larabcin da zai baɗi mai abin da ya faru ba. Ya ce iza sama'un shakat. Wai rigar Ta shaƙe shi a wuya. Balarabe ce, "Na'am, na'am, fahimt, fahimt." Ya ɗauko wata ya bashi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku so Larabawa saboda dalilai guda uku. Ya ce li'anni arabiyun, domin ni balarabe ne, wal Qur'an arabiyun, Alƙur'ani ma balarabe ne, maganar 'yan aljanna a gidan aljanna da Larabci ne. Na'am.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Sai Allah ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nahanu naqussu alaika ahsanal qasas, mu ne za mu baka mafi kyawun ƙissa ta Alƙur'ani daga cikin ƙissoshi, bima auhaina ilaika hadha alquran, dangane da abin da muka yi ma wahayi da shi na wannan Alƙur'ani, wa in kunta min qablihi lamin algafilin, ko da yake kafin a yi maka wannan wahayin baka san wannan kissar ba, sai da aka yi ma wahayi. Wannan ya nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba. Ya kamata mu fahimci wannan, domin a wani gurin ya ce walau kuntu a alamul gaiba.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Walau kuntu a alamul gaiba, da na san gaibi, lastakathartu min alkhairi, da na yawaita ma kaina alkhairi, kuma da wata damuwa ko cuta da bata same ni ba.
إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Ni mai bushara ne kuma mai gargaɗi ne ga mutanen da suke imani da Allah, suka yi imani da wannan Alƙur'ani, suka yi imani da Musulunci. Na'am.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Iz qala Yusufu li abihi, a yayin da Annabi Yusuf alaihi salam ya ce wa mahaifin shi, gari ya waye sai zo ya ce, ya abati, ya babana, inni ra'aitu 11 kaukaban, ni na ga taurari 11, wa shamsa wal qamara, kuma da rana da wata, ni na gansu a cikin mafarki. Sai Annabi Yaƙub ya ce, to kamar yaya ka gansu? Ya ce ra'aituhum li sajidi, na gansu sun faɗi suna mun sujuda, ma'ana sujuda irin ta girmamawa wadda ake yi a jahiliya. Idan a zamaninsu ya halatta ana iya yi, mu saƙon da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi an hana. Domin wani sahabi ya je wata ƙasa ya ga manya-manyan ƙasar yadda suke girmama shugabanninsu na dukawa. Shi ma yana dawowa sai yawan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin wannan ɗabi'ar. Manzon Allah ya ce mai, ina ka samo irin wannan ɗabi'a mara kyau haka? Ya ce, ya Rasulallah, na je ƙasa kaza ce, sai na ga suna girmama shugabanninsu, suna masu irin wannan sujudar, ni kuma na ga a duniya ba wanda ya cancanta a yi ita in ba kai ba. Manzon Allah ya ce, a ba ya halatta. Law kuntu amira ahadan an yasjuda li ahadin la'amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha.
Inda zan ma wani umarni wani ya durƙusa ya gaida wani, to da mace ce zan umurta ta durƙusa da ta gaida mijinta. Jin wannan sai wani ya miƙe ce, to ya Rasulallah, yanzu idan mutum ya ga ɗan uwan shi musulmi, shin ya rungume shi, ya kwakume shi akan girmamawa? Manzon Allah ya ce mai a'a. Ya Rasulallah, shin ya kama shi ya yi musafaha da shi, ya yi mai sallama? Manzon Allah ya ce na'am, domin ita musafaha sunna ce. Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya gafarta mai, a littafin shi Nurul Albab ya ce muɗulaƙu inhina'in ra'asi fitahiyati haramun, ko ɗan yaya aka dukar da kai wajen gaisuwa an yi haramun. Yana nan a Nurul Albab. Mun gane wannan ko? Saboda haka sai ce kamar yaya ka gansu? Ya ce ra'aituhum li sajidi, na gansu suna mun sujuda. Lokacin muna Katsina muna karatu, wata rana in dalili ya kama ku tambayi sa'i, Allah ya ƙara mai lafiya. Wani malami, amin, mai yin tafsiri a gidan Sarkin Katsina, sai ya zo yana karanta Suratun Namli, Suratun Namli ne yana karatu, kasu afuwan, Suratu Saba'i ne ko Namli, har inda ya zo inda alhuda-huda Annabi Suleiman, ba sai ka karanta ba. Annabi Suleiman ya duba sararin samaniya, ya bincika ɓangaren abin nan tsuntsaye, sojojin sama, ya ce maliya la'aral huda-huda am kana minal ga'ibin. Ya ce can malam sai ga alhuda-huda ya dawo. Ya ce yana dawowa malam sai buɗe fuka-fukai ya kwanta gaban sarki. Ya ce malam kaji a gaban Annabi Suleiman, ya ce malam kaji asali inda aka samu a faɗi a girmama sarki. To mu kuma a lokacin sai muka ɗau salo a cikin garin Katsina, muka ce na'am, ashe faɗuwan nan da ake girmama sarakuna ashe daga tsuntsu aka samo. Mun gane wannan? To irin wannan malam fada, mutum yana gaban wani shugaba ya ta fadanci. Wani babban mutum ya ce min ya je lokacin Abacha yana shugaban ƙasa, Allah ya gafarta masa. Wani malam fada ya zo gaban Abacha, ga Maryam a gefe, sai aka ce ya yi addu'a, sai ce Fatiha da Suratu Maryam. Mutum ya ce wallahi malam da tsugunne ya ce sai na ƙara gyara zama. Ya ce ɗauko Suratu Maryam, can kuma ya zagaya cikin Alƙur'ani ya ta ɗauko Maryamomi. Ya Maryamu kuniti li rabbiki wasjudi warka ima arraki. Ya Maryamu inna Allaha astafaki wa dahharaki wasdafaki ala nisa'il alami. Ya Maryamu, a'a, yayi ta yi. To idan mutum ya zama malam fada, shi kawai ƙoƙarin shi yaya zai yi abubuwan da zai biya bukatun shi. Kuskure ne wannan. Amin, amin. Saboda haka a ka'ida ta addinin Musulunci, Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da ya yi wannan mafarki yana yaro ƙarami ne. To da Annabi Yusuf ya ji wannan, to akwai wani magana da Hausa ake cewa abinda babba ya hango, yaro ko ya hau kan dutse ba zai iya hango shi ba. Ku yi haƙuri in ba ku wani misali na gaskiya. Lokacin da General Muhammadu Buhari ya ci zaɓe 2015, daga nan Jos sai Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, sai ya umarce ni cewa in nema masa izini zai zo ya majanar Buhari murna a nan Kaduna. Irin ya ci zaɓe kafin a rantsar da shi. Nan da nan walfauru da gaggautawa faradun farilla ne.
Na tafi na je aka nemi wannan izini kuma suka bayar, kuma malam ya taso da tawaga, aka je aka haɗu a ofishin General Muhammadu Buhari da ke nan Kaduna. To malam ya yi mai nasihohin da zai yi. Cikin abin da malam ya faɗi mai wanda ban manta ba, sai ce mai kaga Obasanjo ya soke ku ku duka abokan tafiyarku. Na farko ya sauke ka ya ce kai mai gaskiya ne amma baka da administration. Ya soki Atiku ya ce shi yana da administration amma bai da gaskiya. Ya soki Kwankwaso ya ce shi kaza ne. Ya soki wane ya ce shi kaza ne. In ji malam yake gaya mai wannan, ina zaune aka yi wannan. Sai malam ya ce to in kai inda za ka yi hikima, yake ce ma General Buhari, ya ce inda za ka yi hikima, duk wa'innan da aka ambata ɗin aka ce su suna da kaza, kai baka da wannan abun, kai kuma kana da kaza wanda ba su da shi. To idan ka rungume su gaba ɗaya kuka haɗu kuka tafi tare, inda kai baka da wannan abun to sai Atiku ya cike maka gurin, inda baka da wannan abun sai Kwankwaso ya cike maka wannan gurin, inda baka da kaza sai wane ya cike maka. Kaga ba za a iya tarwatsa ku ba. Amma tafiya ba ta yi nisa ba duk aka rarrabu. Ya ce kuma ka kula da wanda zai riƙa baka abinci. Duk a gabana aka yi wannan. Kuma kaga shi ma rashin tsare wannan nasihar shi ya haifar da abin da ya faru. To shine ake cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hau kan wani tsauni bai iya hango abu. Saboda haka da Annabi Yaƙubu ya ji wannan fassarar mafarki, me ya ce ma Yusuf alaihi salam?
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Kala, sai Annabi Yaƙub ya ce ya bunayya, ya kai ɗana ƙarami, la taqasus ru'yaka ala ikhwatika. To ina gaya maka, kar ka faɗi wannan mafarkin da kai a gurin ‘yan uwanka. In ka faɗi wannan mafarkin, fa yakidu laka kaida, sai su shirya maka wani makirci, domin su sun fi ka shekaru, za su gane wannan wata alama ce ta ɗaukaka ta taho maka. Me yasa?
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Inna shaidana, lalle haƙiƙa kaga shaidan, lil insani, alaƙa shi da mutum, maƙiyi ne bayyananne. Ga Alaramma bai Bahaushe ya ce inda ba ƙasa ake gaddamar kokowa. Mun tafi wani wa'azi kwanan nan a Potiskum. Da safe sai wani mutum ya zo min da wani ɗan shi, ina jin zai kai ɗan shekara 7. Ya zo masaukinmu ya ce, malam, ga yaron da ne maka takwara da shi shekara kaza. Shi ma mai masaukinmu wanda aka saukar da ni gidan shi, mun zo yau a wannan daren sai matar shi ta haihu. Ya zo gabana shi mai gidan ya ce, wallahi malam, ban gaya ma kowa ba, na yi ma Allah alkawarin in Allah ya bani ɗa namiji zan sa mai sunanka. Ya ce sai gashi an sauke ka a gidana ba tare da wannan tsarin ba, sai gashi kuma matar ta haihu kuma an samu namiji, saboda haka na tabbatar da wannan alkawari. Sai na dubi shi wannan yaron ɗan shekara 7 ko 6, sai na dafa kafaɗar shi na ce, to kai Yusuf, ka shirya fuskantar ƙalubalen da zai same ka. Sai aka yi shiru. Sai na ci ai suna linzami ne. Duk lokacin da aka ɗauki wani suna aka sama wani mai suna, to sai ƙalubalen da ya samu wannan asalin mai sunan ya samu wannan.
Yanzu ga alkali Malam Abubakar Salo yana bani wani labari, ya ce akwai wani abokinsu tare suka taso suna ƙanana, in ya ga kadangare ya kashe, in ya ga kare ya dingi dukan shi. Tun yana ƙarami suka raɗa mai suna Fir'auna. Kuma sunan ya bi shi. Saboda haka a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya musulunta ya zo da wani mummunan suna, ya sunanka? In ya ce Harbu, yaƙi, sai manzon Allah ya ce a canza, koma a sa zaman lafiya. Mun gane wannan? To ku kuma alarammomi da kuke ta ɗaukar sunan kan izu, ƙala fama sai ya ƙulu walamu lantana, haka ake ta sa sunaye. Na unguwar Kanawa, sai wani mutum ya mun sallama, na amsa, na fito, ya ce malam ƙaruwa na samu. Na ce alhamdulillahi, me aka samu? Ya ce Allah ya bani ya mace. Na ce masha Allah, alhamdulillah, Allah ya mata albarka. Ya ce kuma na raɗa mata suna. Na ce me ka sa mata? Ya ce Mal'unatu. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi. Na ce mal'una. Ya ce malam a cikin Ƙur'ani na zaɓo sunan. Na ce kai saurara da Allah. Na ce mal'unatu tsinanniya fa kenan. Ya ce haba malam, da gaske kake? Yanzu mun yi wani gwamna a Kaduna da ya minista, Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, wanda tun daga abin da ya a Kaduna aka sa mai suna Mai Rusau. To haka ma da ya zo Kaduna, to suna linzami ne, haka yake bin mutum. Na'am.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الأحاديث.
Wa kazalika yajtabika rabbuk, haka Ubangijinka yake zaɓarka, kuma wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, kuma Allah ya karantar da kai ko ya baka ilimin sanin mafarkai. Annabi Yusuf alaihi salam yana da ilimin sanin mafarki. To duk Allah ne ya mai ni'ima da wannan, kuma Allah ne ya zaɓe shi akan haka. Na'am.
ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
Kamar haka Allah ya zaɓe ka, kuma don ya sanar da kai fassarar mafarki, kuma ya cika irin ni'imar da ya maka kamar yadda ya ma iyayenka irin wannan ni'imar. Suwa? Su Adi Ibrahim da Ishaq da Yaqub. Ka san Annabi Yusuf alaihi salam ana ce mai a nabiyun annabi ɗan annabi ɗan annabi ɗan annabi. Yusuf ɗan Yaqub ɗan Ibrahim ɗan Ishaq. Na yi daidai? Ɗan Ishaq ɗan Ibrahim. Haka ya zo a hadisi. Saboda haka Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗaukaka Annabi Yusuf alaihi salam akan wannan darajar. Na'am. Inna rabbaka alimun Hakim, lalle haƙiƙa Ubangijinka alimun ne kuma hakimun ne, masani kuma gwani. Na'am.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
To da yake ita Suratu Yusuf kamar faifai faifai ne Allah ya yi, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Kaga Annabi Yaqub ya ce kada ya gaya wa 'yan uwanci mafarkin nan da ya inni ra'aitu ahada ashara kaukaban Wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ahada ashara kaukaban ɗin nan ‘yan uwan shi ne guda 11, rana da wata uwa da uba, gashi suna mai sujuda suna girmama shi. Amma saboda yarintaka, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka faɗi, sai je ya ba ‘yan uwan shi wannan labarin. To da ya ba su wannan labarin, shi kuma Annabi Yaqub tun daga lokacin da ya ga alamar ɗaukaka tare da Yusuf, to tun daga ranar ya riƙa kaffa kaffa da shi, baya bari yana fita ba tare da izininsa ba, ya mai da hankalin kulawa da shi fiye da komai. To bayan wannan shine Allah ya ce mana laƙar kana fi Yusuf wa ikhwatihi, haƙiƙa ya kasance akan Annabi Yusuf da 'yan uwan shi akwai ayatin lissa'ilin, akwai ayoyi ga waɗanda za su yi tambayoyi akan haka. Na'am.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Izqalu, a yayin da su 'yan uwan sai suka keɓantu gefe guda suna tattaunawa, sai suka ce wallahi Yusufu da ɗan uwan shi da suke ɗaki ɗaya Bunyamin a habbu ila abina minna, su aka fi so fiye da kowa a gidan nan. Wani hannu usbatun, alhali mu ne dandazon jama'a masu yawa, muke kiwo, muke noma, muke ebo ruwa, muke mababanmu duk wata hidima, amma su ne 'yan lela, su aka fi so. Inna abana lafi dalalin mubin, suka ce lalle haƙiƙa babanmu yana cikin ɓata bayyananne. Malaman tafsiri suka ce a nan fa kar ku ji an ce sun ce yana cikin ɓata bayyananne, ba ɓacewa na rashin aƙida ba, na soyayya ne shi suke nufi, ba ɓacewa na rashin gane tauhidi ko na rashin fahimtar addini ba. Na'am.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Sai suka yi mitin suna tattaunawa. To daga cikin mai kawo shawara sai wani ya ce ai kawai abin da ya kamata mu yi, mu kashe shi kawai. Uqtulu Yusuf. Sai babban su ya ce a'a, haba da Allah, wannan wace irin mummunar shawara ce, ya za ka ce mu kashe ɗan uwanmu ba gaira ba dalili? Sai wani ya ce to in baka ɗau wannan ra'ayin ba, a huɗu rahuhu aradar, ko a ɗauke shi a wurgar da shi can wata ƙasa. Ai in aka kwana biyu babanmu bai gan shi ba, ai ya manta da shi. Ra'ayi na biyu kenan. Ra'ayi na uku me gaba? In kun yi haka ya haɗu lakum wajahu abikum, sai soyayyar ta dawo kanku. In ya so wannan laifin da kuka yi, wata kunu min ba'dihi qauman salihin, daga baya ku tuba. Irin istighfarin mata ce astaghfirullah astaghfirullah, wallahi abin da wance take ba ta kyautawa. To shine wata kunu min ba'dihi qauman salihin, wai daga baya a gyara. Na'am.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب.
Qala qa'ilun minhu, sai wani mai shawara ya ce a'a, ni cewar mu kashe shi ban goyi baya ba, mu kai shi wata ƙasa can ya ɓace ma a neme shi a rasa shi ma ban goyi baya ba, amma wa alquhu fi ghayabatul jubbe, ku jefa shi wata tsohuwar rijiya mana mai kogo. To me bambancin wannan shawarar da wancan? In aka jefa shi in akwai maciji a ciki ba. Ya ce in aka jefa shi cikin kogon rijiyar, In ya so ayarin matafiya fatake su
يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
To in aka jefa shi, fatake sun zo ibar ruwa, to sai su tsince shi, sai ya zama bawa. Ni wannan shine ra'ayina, in ji shi. To duk sai aka bar wa'incan ra'ayoyin, sai aka dawo aka ɗauki nashi ra'ayin. To me ya faru? Sai mu kai ƙarshen wannan gabar.
قالوا يا أبانا ما لك لا تامنا على يوسف وإنا له لناصحون.
To bayan sun yi ittifaki akan za a jefa shi rijiya, to ya za a yi a ɗauko shi? Ci taɓi, ai ɗauke Yusuf gaban Annabi Yaƙub aiki ne babba. Ji'a za mu san dabarar da za mu yi. Kalu ya abana, sai suka zo gaban Annabi Yusuf, ya babanmu, a Annabi Yaƙub, ya baba, wai me ya faru ne? La amanna ala Yusuf, me yasa baka amince da mu ba akan ɗan uwanmu Yusuf? Alhali wa inna lahu lanasihun, mu masu nasiha ne gare shi, ba za mu cutar da shi ba, ba za mu wulaƙanta shi ba, ɗan uwanmu ne. Ah, to in ba za ku yi mai komai bai, mai kawo wannan magana? Na'am.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب.
Abin da ya kamata baba, arsulhu ma'ana gadan, ka ban mu mana mu fita da shi wajen kiwo gobe, yarta wa yal'ab, ya ɗan yi wasanni, ya yan tsalle-tsalle irin na yara, ya yi jogging don ya ɗan motsa jiki maimakon kullum yana zaune a gida. Na.
إنا له لحافظون.
Kuma wa inna lahu lahafizun, lalle haƙiƙa mu muna tabbatar maka za mu bashi tsaro da kariya. Na'am.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب، وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Annabi Yaƙub ya ce to abinda nake jin tsoro ko abinda bana so, inni la yahzunni, abin yana bakanta min rai, an ta zahabu bihi, ku zo ku fita tare da shi, ku yi sakaci har ku bar shi a wani guri, an yi akula ibu, kyarkeci, kura ta zo ta cinye shi. Ni abinda nake kyama kenan. A ƙarshe, wa antum anhu ghafilun, ku kun rabkana kuna can, kila kuna wajen iban ruwa ko kiwo ko haɗa kan dabbobi ko wani abu, ƙarshe ku bari kura ta cinye mun yaron nan Yusuf. To ni shine damuwata. Na'am.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Kalu, sai suka ce gaba ɗayansu, sai suka ce wallahi in ko muka bari kura ta cinye Yusuf, haba kuran me, kuran me, yawan mu ɗinnan kura ɗaya ba sai mu kama ta ba mu kace kace da ita, ai mun zama ba mu kyauta ba kenan, mun zama asararru. Wani hannu usba, eh?
إنا إذا لخاسرون.
Inna idan la khasirun, yawan nan namu a ce kura ta zo ta cinye wannan yaron mu ƙyale ta, ai mun zama taron yuyuyu kenan, taron tsintsiya ba shara. Na'am.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب.
To da suka yi duk abin da za su yi, Allah ya kaddara aka ba su izinin fita da Yusuf. Kamar yadda wasu malaman tafsiri suka faɗi, Annabi Yaqub da za su fita ya fito har waje, yana rakiyar Yusuf, yana fatan Allah ya dawo da su lafiya. To har ila yau bayan sun fita aka je bakin wannan gaya batul jubbi din, rijiyan nan mai kogo, kamar yadda wasu malaman tafsiri na ga sun rubuta, aka cire ma Yusuf riga, aka zane shi, aka ɗan duddungure shi, sannu ɗan lele, sannu wanda ake so, Sannu kaza, duk aka gaggaya mai irin wa'innan maganganu. Sannan a ƙarshe aka ɗauke shi aka jefa shi wannan rijiya. Me ya faru?
وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
An ce bayan an jefa shi ɗin ma, sai wani ya murgino wani ƙaton dutse ya fada ciki. Annabi Yusuf ya koma gefe, sai dutsen ya zama mai support. Sai Allah ya nufa da dutsen ya fada, sai ya hau kan dutsen ya tsaya. Yana cikin rijiya Allah ya ce wa auhaina ilaihi, sai muka yi wahayi na ilhami zuwa gare shi, latunabbi annahum bi amrihim hadha, nan gaba za ka ba su labarin wannan abin da suka yi maka, wahum la yash'urun, alhali ba san me ya faru ba. Na'am.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Suna kan hanyar dawowa gida, sai da suka kusa gida sai suka barke da kuka gaba ɗaya. Kayayyaki yaro ya je so ma manja, za a yi girkin abinci da yamma. Ya je ya aje kwalban manjan da kuɗin an sace, ya yi ƙwallo. Sai yamma ta yi kawai, sai da ya kusa gida sai fashe da kuka. Waja'u abahum isha'an yabku, sai suka barke da kuka gaba ɗaya. Nan da nan sai Annabi Yaqub ya fito. Lafiya, me ya faru, ina Yusuf? Ana kukan ƙarya. Ya abana inna zahabna.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Ƙalu, suka ce ya abana inna zahabna nastabiqu, mun tafi muna tsere tsakaninmu, watarakna Yusufa inda mata'ina, mun bar Yusuf wajen kayayyakinmu ya tsare mana, fa akala huzzibu, kawai sai kura ta zo ta cinye shi. Amma mun san wa ma anta bi muminin lana, ba za ka gaskata abin da muka faɗi ba, walau kunna sadiki, ko da gaskiya muka faɗi. Ashe ƙarya ne. Wato ka san shi mara gaskiya duk yanda zai ɗebo maganganu, to ƙarshe da kanshi zai rusa kanshi. Musa Samiri, me yasa kai kaza kai kaza? Yace qabattu min qabadur rasuli kaza kaza. Duk da ya faɗi ya ce kai wa kazalika sawwalat li nafsi, haka dai na ta ruwaita mu. To haka mai ƙarya yake galiban. To wannan magana da suka faɗi, Allah ya ce wa ja'u ala qamisihi.
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
Sai suka zo da rigar Annabi Yusuf, a cikin rigar ga jinin ƙarya a jiki. Kaji Allah ya ambaci jinin ƙarya. Wasu malaman tafsiri suka ce akuya ɗaya suka yanka, sai suka jujjuya rigar cikin jini. Annabi Yaqub ya ɗaga riga ya duba ya ce Allah sarki, wannan kura akwai ta da adalci. Kaga ta cinye ɗana Yusuf amma bata yaga rigar ba. Go? Kura ta cinye mutum bata yaga riga ba? Shine wani malamin tafsiri na ga yayi wani talhisi, ya ce Annabi Yusuf yana da riga guda uku. Rigar ƙarya ita ce wannan, da rigar tuhuma inda aka ja shi a baya. Na uku, rigar da ya aiko ta albishir ya ce in an je a jefa ta a fiskar mahaifinsu. Riguna guda uku. Saboda haka wannan shine abin da ya faru a wannan faife na farko. Nan ne ya kamata mu kitse ko?
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Kala, sai Annabi Yaqub ya ce a'a, a wannan magana taku ba gaskiya ba ce. Bal sawwata lakum anfusukum amra, kawai wato al'amarinku Da shaiɗan ya ruwaita maku a zuciyarku, to wannan shine abin da kuka yi.
فصبرا جميل.
To ni abin da zan yi, zan yi haƙuri, kuma haƙurin mai kyau.
والله المستعان على ما تصفون.
Kuma wallahul musta'an ala ma tasifun, Allah shine abin neman taimako bisa abin da kuka zo kuka yi ɗinnan. Ni ba zan faɗa da ku ba. Wai mun sa wani wa'azi wata rana a nan mararrabar Jos na dare na ƙungiya. Na je ne ta neman inda ake wa'azin na rasa. Sai na iske wani malamin mai irin masu wa'azin turmin nan yana wa'azi. Sai da ce, tun da can ban samu ba, bari tsayan saurari wa'azi. Sai ya ɗauko wannan kisar har ya zo nan, ya ce malam da suka zo da wannan bayanin Annabi Yakubu, malam ba sai ya tara kurayen duniya ba gaba ɗaya? Sai ya kira wannan kura, ke kura, ke kika cinye min ɗana Yusufu? Ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ni na cinye ɗanka Yusufu ba. In ni na cinye ɗanka Yusufu, zunubin da Allah yake ma mashaya taba a kabari ai mun. Bayan da ya faɗi wannan, sai ya ɗaga ɗan yatsan shi haka ya ce, ka san shi mashayin taba zakarin uban shi yake kunnawa. Kuma ana ta girgiza kai ana mamaki wa yana wa'azi. To yan uwa, wannan kisa ta Annabi Yusuf alaihi salam ta taro ɗimbin darussa. Lokaci ba zai yi ba da za mu kai, amma nan za mu tsaya. Amma kun san bayan wannan faifan sai inda aka sai da Annabi Yusuf ya zama bawa. Daga inda aka sai da shi ya zama bawa, sai ya zama ɗan ɗakin Zulaiha. Sai aka nuna gayi nan tana ƙoƙarin neman shi ya kwanta da ita, gayi nan ya ƙi yadda, har suka yi tsere zuwa ƙofa. Gayi nan ta dalilin haka ta sa an sa shi a kurkuku. Bayan yana zaune a kurkuku, Allah ya haɗa shi da mutanen zama a kurkuku, ya yi ta masu wa'azi yana karantar da su, har suka yi ta mai tambayoyi yana ba su amsa. A ciki an kawo masu yi ma shugaban ƙasa hidima, ga mai bashi abinci, ga mai shayar da shi giya. Suka yi ta mai tambayoyi na izgili. A ƙarshe ba su amsa, kai za ka fita, za ka koma ka ci gaba da shayarwa, kai kuwa za a kere ka, ma'ana za a kashe ka, tsuntsaye ko angulai su zo suna cin kan. Suka ce ai wasa muke yi, wallahi ba mafarkin gaske ba ne. Ya ce a qudiyal amrul lazi fihi tastafti, yani ai an wuce gurin, an gama da wannan. Ya gaya masu wannan. Ana nan har sarki ya yi mafarki ga ainihin ramammun shanu guda bakwai, ga ƙosassu bakwai, ga zangarniya bakwai, ga kaza. Nan ma sai shi wanda ya tsira ya tuna da fassarar mafarkin da Annabi Yusuf ya masu, sai nan da nan ya ce a bashi izini zai zo da wannan bayani. Nan da na ya ruga kurkuku, yana shiga ya ce Yusuf ayyuhas Siddiq, ya kai ka gane mai gaskiya ne, domin ya fassara mana mafarki, abin da ya faɗi ya tabbata. Kaji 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 nan kaga da suka zo a wancan kadan sai da ya masu wa'azin tauhidi, amma yanzu wannan ya musulunta, ba sai an ɓata lokaci an mai sabon wa'azi ba, sai aka gaya mai fassarar mafarki. Da aka je kuma gwamnatin zamanin ta yi tanaji, tunda an ce ramammun nan kosassun nan shekarar da za a samu wadataccen abinci, ramammu shekarar da za a rasa abinci, to ai tanaji don abin da ke gaba. Kuma ya ba da hanyar da za a bi a tsare abincin, a bar shi fi sumbulihi ba tare da an cashe ba, ko shekara 100 zai kwari ba za su bata shi ba. Nan duk wani darasi ne. A ƙarshe dai bayan an wannan aka je aka ce a fito da Annabi Yusuf daga kurkuku. To ya labarin matan nan? Domin ita ma first lady da ta ji ana ta zarginta, ta gayyato matan ministoci da gwamnoni, ta ce wa Annabi Yusuf ukhruj ilaihinna, fito su ganka. Nan da nan garin kallon Annabi Yusuf suka yanyanke hannayensu, suka riƙa kai Sarki ya tabbata ga Allah, ma haza bashara, wannan ba mutum ba ne, in haza illa malakun karim. Ƙarshe ta ce, to wannan shi kuka daɗe kuna zargina a kan shi, gashi ku rana ɗaya kuka gan shi duk kun yayyanke hannayenku, ni ko tsawon shekara ina tare da shi ba abin da ya faru sai sau ɗaya. To wallahi la illam ya fa'al ma amuruhu la yusjananna, in bai aikata abin da na so ya aikata ba wallahi sai ya yi bursuna. Aka gaya mana duk wannan a cikin surar. Sannan a ƙarshe dai a dunkula al'amari sai ga Annabi Yusuf ya fito ya zama minista. Shugaban ƙasa da kanshi ya tambaye shi, wace ministry kake so mu aje ka kai aiki? Ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi, ya ce inni hafizun alim, inda ma'adanan ƙasa suke sani a wannan gurin, ni ƙwararre ne, masani ne a wannan. A wace jami'ar ya yi doktorin ya fahimci haka? Daga jami'ar wahayi. A ƙarshe bayan 'yan uwan shi fari ya same su sun zo sayan abinci, ya gane 'yan uwan shi ba su gane shi ba, ya yi masu tambayoyi har ya ja su, ya ja ɗan uwan shi Bunyamin suka kwana ɗaki guda, ya ja hankalin shi ya gaya mai. Da suka je suka dawo karo na biyu, a ƙarshe dai ya nuna masu shine Yusuf. Ƙalu a anta Yusuf? A yanzu kai ne Yusuf? Ƙala ana Yusuf, ni ne Yusuf da kuka sani, Yusuf da kuka daddoka kafin ku jefa rijiya, wanda kuka cire ma riga kuka jefa shi figa ya batul jubbe, kuka sa ya zama bawa, ya zama kaza, mata suka fitace shi. Ni ne Yusuf, haza akhi, kuma wannan dan uwana ne, kad manna Allahu alaina, gashi Allah ya mana baiwa. Suka yi ƙoƙarin kare kansu, ya ce a ku saurara yanda al'amari da sha'ani yake, innahu wannan ita ce aya ta ƙarshe da za mu karanta.
إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Innahu, yanda al'amari da sha'ani yake, man yattaki, kaga wanda da ya ji tsoron Allah, wa yasbir, kuma ya yi haƙuri, to inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, Allah baya tozartar da ladan masu kyautatawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara taimako, Allah ya ƙara lafiya. Allah kuma ya ji magabata. Jama'a ku saurari wa'azi, wa'azin nan ya ratsa zukata. Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ci. Kuma jama'a, lokaci ya tafi. Akwai wanda ya rubuto tambaya, to amma Allah hakika za mu bar tambayar nan domin muna ganin ai haƙuri, lokaci ya tafi. A yanzu za mu buƙaci shugaban wannan zama, Malam Aliyu Abdulwahab Aramma, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Plateau, wanda yake wakiltar shugaban malaman kasancewa baya gari, wasu ayyuka sun riƙe shi yana Bauchi. To insha Allah yanzu shine zai mana jawabi na godiya a madadin mu jihar Plateau baki ɗaya da ƙananan hukumomi da rassan ta gaba ɗaya. Akaramakallahu, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. على الحقيقة muna cike da farin ciki wannan birni na Jos, kuma musamman nan wannan unguwa a Rafin Fako kwanan Shagari. Farko dai muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da Allah ya taimake mu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa imani. Aikin da suka tafi yi, Allah ya ɗora su akan daidai. Lokacin dawowa Allah ya dawo mana da shi lafiya, ya yi mana wannan tagomashi da mataimakinsa na ɗaya. Alal haƙiƙa mu tsakaninmu da kuma malam addu'a alheri. Rana ya tawa abin da malam ya faɗa a masallacin 'yan taya ce da shi da kai kaman alif ne da lam. To kamar mu almajirai in an ce alif da lam an riga an san me alif da lam. Ya yi bayanai na alheri, wannan na faɗi ɗaya ne kawai. In Allah da Allah ba zai tozartar da ku ba da ikon Allah. Domin a iya gane mu kuna yin dan Allah.
Mai dan Allah kuma Allah ba ya tozartar da shi. Ayoyi daban-daban da hadisai daban-daban. A madadin Dr. Hassan Abubakar Dukko, shugaban majalisar malamai ta wannan jiha, sanda ka fara nan ya bugo min waya na bashi labari duk abubuwan da take wani malam yana taimaka addu'a alheri. Muna addu'a ga shugaban malamai na ƙasa da shi da abokan tafiya, Allah ya dawo mana su lafiya cikin aminci. Muna addu'a ga shugaban malamai ta wannan jiha Dr. Hassan Abubakar Dukko, Allah ya saka masa da alheri. Muna addu'a ga eskon jihar Plateau duk ga su nan a wannan kewaye. Muna addu'a ga wannan ainihin mazauna wannan unguwa, farko mazauna wannan birnin Jos, da kuma musamman kuma a keɓe mazauna wannan unguwa da kwamitin wannan masallaci. Dan limamin wannan masallaci na san irin murnar da ya yi. Alal haƙiƙa a madadinku ya nuna farin cikinsa ainin. Mutane ne ku masu albarka, mun san su waye a wannan unguwa. In Allah da Allah ba zai tozartar da ladan ku ba. Tun daga mai wa'azi na farko alkali Malam Abubakar Salihu Zaria har zuwa ainihin mataimakin shugaban majalisa na ɗaya malam da alarmomin nan guda biyu da sauran manya-manyan malamai ga sunan dama da duk inda ka dura su ne. Allah saka kowa da alheri. Malam, lokacin koma gida, Allah ya kai ku gida lafiya. Allah ya ji kan mahaifa. Muna cike da farin ciki dan gaskiya kusan ni na rasa man zan faɗa saboda farin ciki ainihin. Allah ya ninninka lada malam. Allah ya sa aljanna makoma da rahamar Ubangiji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
To, jama'a, alhamdulillahi, a yanzu za a gabatar da sallar isha'i. To, amma kafin gabatar da sallar muna roƙon 'yan uwa inda aka cika ɗin nan, to in ba an daidaita sahu ba, sahu. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا برحمتك يا عزيز يا جبار يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. Allah, muna roƙonka wannan babban malami namu, mataimakin shugaban malamai ta ƙasa na ɗaya, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, da ya zo zazzaga mana wa'azi a wannan birni na Jos. Tun daga wa'azin Juma'a ya mana wa'azi akan abin da ya shafi muhimmancin biyayya ga iyaye, kuma yanzu ya mana wa'azi akan wato Suratu Yusuf, kuma ya analysis ɗin ta har zuwa ƙarshe. Allah ka ba mu ikon yin aiki da shi. Wa'azi da shi ma Malam Abubakar Salihu Zaria ya yi akan illan munafurci da munafukai, Allah ka ba da ikon yin aiki da shi. Allah ka murƙushe munafukan cikinmu. Allah ka raba mu da munafurci. Wayannan alarammomi da suka taya ni jan baƙi, musamman Hafiz Babba, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Allah ya ji kan ummi, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Shi ma Malam Abubakar Salihu Zaria, Allah saka masa alkhairi. Alarama Malam Hafiz, Allah saka muku da alkhairi. Shugabanninmu da shugaban malamai na wannan karamar hukuma, Allah ya saka muku da alkhairi dukkan rassa gaba ɗaya. Shi ma mataimakin Sheikh wato Dr. Hassan Abubakar Dikko, wanda shi ya wakilce shi a wannan wuri, Allah ka mashi kyakkyawan sakayya. Shugaban malamai na ƙasa da ya tafi wani aiki, Allah ka damu da shi lafiya. Shi ma sa'i na ƙasa, Allah ka damu da shi lafiya. Allah ka warkar da shi. Dukkan marasa lafiya mu, Allah ka ba su lafiya. Allah, muna tawassuli da wannan haɗuwa da wannan darussa da malam ya mana, kowa da bukatarsa, Allah ka biya masa, Allah ka biya masa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.